Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kallon juna Abrat da Mehran suka yi, murmushi Abrat ya yi sannan ya ce mishi, "Ka zo ganin abin da zai faru ne? Idan da Ikram tana cikin lardinka ne, yanzu tana cikin inda zan gudu da ita, na yi ta yadda na ga dama da ita." To ina ruwana da kai, idan ka ga dama ka ɗauke ta mana, hana ka nai ko tsorona ne ya saka ka gaya min abin da za ka aikata? Ya tambaye shi yana murmushi domin tabbas bai zata Mehran zai zo ba, shi yasa ya kasa fahimtar abin da yake faɗa. Hmm, ya ce wa Mehran. Fusgo ta yi tare da rungume da sannan ya ce mata, ki kular min da kanki, ba na son na ji labarin kin je inda yake. Gwada mishi ido na yi sannan na ƙwace kaina ne gaba abuna saboda na san dai zuciyata tana kwaɗayin ganin Mehran. Amma ba na ganin zan iya zuwa gare shi. Gabaki ɗaya daren kasa barci ne, ina ta juyi kamar zan yi yaya. Har gari ya kusan wayewa sannan na tashi na wanka da alwala. Ina idar da sallah barci na ɗauka ta. Da ƙyar Fudel ya samo Izma, zama tai tana dariya tare da cewa, Nimra kake son na kawo maka? A'a, gashi ki kai wa Amira Ikram, Sultan Mehran yana son ganinta. To amma za ta iya fita kuwa? Domin an zuba matakan tsaro fa a kanta. Ta faɗa mishi ki bata za ta iya. Juyawa ta yi tare da nufar hanyar gidan, ko da ta shiga ɗakin ta samu suna cin abinci tare da Amir Rahil. Irin cin masoya ɗin nan sai hira. Irin masoya ɗin nan. Fita ta tana mamakin yaushe suka shirya haka, nan kuwa ba komai ba ne sai yadda Ikram ta saki jiki da shi, ganin Sultan Mehran ne ba komai ba ne. Bayan sun gama ya sumbaci goshinta sannan ya fita, yana fita Izma na shiga ɗakin. Miƙa mata wasiƙar ta yi ta buɗe, ina fatan za ki zo gare ni, ina jiran ki. Har kullum bawanki Mehran. Tausayi ya bani tare da naɗe takardar, murmushin jin daɗi ne, ko babu komai zan kuma ganin Mehran. Sai dai kuma har ga Allah abin da nake ji a kan shi zai sa ni na iya bashi kaina insha Allahu, da na bawa Rahil gwara na bawa Mehran, ko da hakan zai zame min abin kunya na ƙarshe a rayuwata. Da haka kayan gyaran jikin da suke bani bana sha, duk su na kama na shanye tas sannan na gyara jikina ko ina da kaina na ta gyara har dare, gyaran jikina nake ana min ina yi da kaina. Wasan al'adar masarautar aka fara, suka ce na je, na ce ba za ni ba, don haka kowa ya fita sai masu tsaron ƙofar aka bar min. Sai masu aikuwa na buɗe taga na zarga zanin gado na sauka abuna. Tun da na sauka na nufa hanyar da za ta kai ni wajen gari, da ƙyar na samu masaukin shi, shi ma bai fita ba da ke shigar maza ne. Ina zuwa na buga ƙofar ya taso ya buɗe. Ƙurawa juna ido muka yi kafin ya buɗe min ƙofa na shiga. Ina shiga yana rufe ƙofar, fusgo ni ya yi ƙirjin shi. Cikin wani irin azababban soyayya ya ɗauke ni cak. Makale shi na yi tare da lalubar fuskar shi ina sakar mishi sumbata, jingina yayi da ƙofar muna yi wa junanmu wani irin shegen sumbata da sa ni kamar zan narke a jikin shi. Haka na koma gida har ɗakina na shiga na ci gaba da kuka. Shigowar Rahil ya yi sannan ya kalle ni. Kin hana ni kanki, amma kin ba wanda kike so ko? Dama gashi ya saka ki kuka. Waye ya gaya maka gurin shi na je? Ai ni ba yaro ba ne, ko an ce miki ban san kin fita gurin shi ba ne. To na je sai me? Kaina na bashin sai me? Idan ka jawo shi ka fasa aure na. A fusace ya fice daga ɗakin, ni ma kuka. Kuka na ku na ci gaba da yi, haka ya nufi gidan shi, shi ma yana jin haushin komi, amma kuma idan ya tuna soyayyar da ya ga suna yi sai ya ji kamar ba zai iya ba. Tun da ya fito ya samu bata nan daidai kuma ɗan abin ɗaure gashin kanta ta yi mugun bashi tausayi saboda ta kawo mishi kanta kuma ya ƙi amsa. Haka ya shirya ya fice daga cikin gidan zuwa gurin taron. Duk wanda ya gansu ya san yana cikin damuwa, abu biyu yake damun shi, buƙatar mace da kuma damuwar rashin Ikram da yake dab da riskar shi. Ya san zai rasa ta, shi yasa ya haƙura bai kusance ta ba, domin kuwa ya san darajar yadda ake tasa, ya san yadda darajar ƙima take. Domin an yi amfani da rashin ƙimar ta an tunzura kishin shi. Don haka ba zai taɓa barin hakan ya faru da Rahil ba, kuma idan ya duba ai hakan ba daidai ba ne. Ko da yaushe musulunci ya yi mishi gata, ba zai iya lalata masa aurensu ba, domin idan ya hakan tamkar ya haramta wa Rahil Ikram sai ta yi idda. Tausayin kansu da makomar soyayyarsu ya sa shi jin ƙwalla mai zafi ya saukar mishi. Tabbas ya yi kuskure a baya, amma a yanzu ba zai kuma aikata hakan ba.
Ko da kuwa Ikram za ta ba shi kyautar kanshi ne sau dubu, sau dubu. Damƙe hannun shi yana mai jin kamar zuciyar shi za ta buga. Washe gari aka tashi da shirin ɗaurin auren. Tunda aka fara shirin babu wanda bai shirya ba. Masarautar kowa ya san ana shirin ɗaurin aure. Da haka Abra shi ma gefen shi yana sawa a shirya ɗauko mishi Ikram saboda zai tafi da ita. Sannan ɗaurawa Mihran sharrin shi ya sace ta. A hankali fadar ya fara cika kafin lokaci ya fara ya cika maƙil babu masaka tsinke. Ana ta shirin ɗaura aure har ta kai da Sultan Muallim ne kawai ake jira, lokaci na tafiya. Kowa sai magana yake. Can wajen mintuna 40 da wani abu ya fito aka fara hidimar ɗaurin aure. An ɗaura auren Ikram. Ya ɗauke ni awa 2 da wani abu ana kwara min ruwa. Sakamakon suman da na yi tun kafin a ɗaura auren nake wannan sumar. Shafa kaina Sultana Bilkisu Ikram ta yi tana murmushi, ya isa hakan, suman ya isa haka. Ko babu komai za ki rayu don masoyinki, ba don mu ba. Mun gaza fahimtar ki amma shi ya fahimci saƙonki. Ba son kai ba ne ya sa mu muka kafe, ba ma son ki nisa da mu ne. Kuma ba mu yi ƙoƙarin hana ki farin cikin ki ba, duk iyaye na gari za su so ɗansu ya farin ciki a rayuwar shi. Ba za su taɓa barin shi ya baƙin ciki ba, mu iyayenki muka haifa ba ke ba, amma har abada ba za mu taɓa saka ki kuka ba. Da haka ki yi haƙuri da abokin rayuwarki, ki yi haƙuri da duk wani abin da za ki gani a kan shi. Sannan ki zama mai biyayya da saka shi a hanya na ƙwarai, kar ki sake mutane su shiga tsakaninku, domin a halin yanzu kowa zai so shiga tsakaninku. Ikram, in dai fafutukar da kika yi akan so gaskiya ce, kar ki sake wasu su yi amfani da zuciyarki gurin ruguza miki farin cikinki. Mutane da yawa suna neman wannan damar, ke kuma kin samu. Me yasa ba za ki gane darajar da Allah ya miki ba? Sai yanzu na kuma fahimtar dalilin da yasa kuke son juna, ba komai ba ne. Ba komai ba ne, ya rayu da maraici, ke ma kin rayu da maraici, kun san halin juna. In dai har haka ne to kuwa kar ki sake wani ya sauya miki ƙaddararki. Kar ki sake a yi kuka da ke. Kar ki sake ki yi kuka da su, ki yi ƙoƙari ki biye damuwarki. Duk wanda ya kawo miki ɗauki ki nuna mishi Allah ya riga shi. Yanzu idanun duniya tana kanki amma ki yi ƙoƙarin jajircewa, insha Allahu ba za ki yi kuka da abin da muka baki ba. Allah ya yi miki albarka, kar ki manta. Ki yi tattalin farin cikin mijinki sama da na sauran mutanen da za su kewaye ki. Ubangiji ya ba ku lafiya da zuri'a ɗayyiba. An ɗaura auren Ikram da Sultan Aman Abdulsamad Mehran na biyu na ƙasar Farisa a ƙarƙashin daular Abbasiyya. Amir Rahil ne ya amshi auren shi, Sultan Muallim ya amshi auren Ikram. Duk da yana cikin fadar ake ɗaura auren sai ya ji kamar duniya tana juya mishi. Ji ya kamar magana tana dawo mishi bibiyu. Sakamakon yadda abin ya zo mishi ba zata. Miƙewa ya zai bar fadar, Fudar ya riƙe shi tare da cewa barka, muna taya ka murnar samun Ikram. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, barka. Kasa magana ya yi yana mai kallon mutanen da suke taya shi murnar. Ana gama ɗaurin auren ya fito, dafa mishi kafaɗa aka yi, ya juya a hankali tare da tahowa gaban shi. Murmushi ya yi mishi sannan ya ce mishi lallai na taya ka murna, sai dai jiya kamar kai ma ta kawo maka naka kason ko? Ai haka take, ita ke bin namiji ba dai namiji ya bi ta ba. Yarinyar tana da daɗin mu'amala gaskiya, tunda nake ban taɓa samun mace mai daɗi irin Ikram ba. Ai jiya na san ka ji yadda nake ji a duk lokacin da nake tare da ita. Ya wani ja iska tare da haɗiye yawu sannan ya ci gaba da cewa ai yanzu ta manta da abin da na yi mata, ina kuma turawa. Shi ma Amir Rahil sau nawa yana samun ta. Ai yawon da ta yi kafin ta dawo ba ta yi mu'amala da maza ba ne, maza sosai suka yi ta amfani da ita, shi yasa na ba shi shawarar da mu bar maka sauran ka ƙarasa. Domin maza huɗu sun ɗauke abin da kake tattalin shi. Yo ko shi kanshi ya sani jiya ba gashi nan ba ta ji ya inda yake. Wani irin naushi Mehran ya sakar wa Abdar tare da kai mishi mahaukacin duka, jikin shi yana rawa, dukan shi yake kamar Allah ya aiko shi, da ƙyar aka shiga tsakaninsu. Idan na kuma ganin ka a tsakaninmu sai na kashe ka. Kai sunan Ikram ka ambata sai na kai ka lahira na kashe ka a can. Kuka kake? Ya kuma matsowa kusa da shi, ka tambaye ta. Ka tambaye ta, nace ka tambaye ta. Ko mijinta ta aura ba shi ya amshi budurcinta ba, ni ne. Kuma na rantse da Allah sai ka sakar min ita. Duk abin da za ka yi ka yi, amma sai ka sakar min ita.
Macen da ba a cika samun irin ta ba a duniya, ka mallaka mace da take da zubin halittar mata dubu, ƙwayar idanunta ko bata saka kwalli ba haka take, halittar ta ce. Wani wawan naushi ya kai mishi tare da kifar da shi a ƙasa, da ƙyar aka janye Mehran daga kan Abrad aka nufi masaukin shi da shi. Zama ya yi tare da kurma uban ihu, yana jin kamar ana hura mishi wuta a ƙirjin shi. Kuka ne yake son ya yi amma ya kasa, zama yana ɗauke ajiyar zuciya sannan ya kwanta yana ambaton Allah sai lokacin hawaye ya shiga zubo mishi. Kai, kishi masifa ce. Da a ce maza ake wa kishiya tabbas wata rana za su ƙona gida domin kuwa ba su da juriyar kishi. Kuka yake yi shar-shar kamar ƙaramin yaro, ya kasa yin komai, idanun shi sai zub da ƙwalla yake yana ambaton Allah. Lokaci guda farin ciki da baƙin ciki sun cika mishi zuciyar shi. Dama haka take, shi yasa jiya ta kawo mishi kanta. Tabbas Ikram kin yi kuskure, ba iri na ake yaudara ba. Kallon su ne tare da jin labarin da suke badawa, i faɗa aka yi da Sultan Ahmad Mehran da kuma Sultan Abrad. Yanzu haka Sultan Abrad bai san inda kanshi yake ba. Cikin matuƙar tsoro na miƙe tare da cewa ina Mehran ɗin yake, yana masaukin shi. Da sauri na saka kai zan fita suka tare ni. Amira, kuskure ne babba ki fita kafin a kai ki gidan mijinki. Ku bani hanya, na daka musu tsawa, da sauri suka bani hanya na fita. Ina mai tattare kayan jikina don doguwar riga ce irin ta ƙasar Hindu da babban mayafinta tare da manyan gwalagwalai da aka ƙawata min jikina da shi. Duk inda na ratsa ƙara kawai kake ji, ko da na isa bakin ƙofar da za ta kai ni wajen gari suka hana ni fita. Kallon su na tare da cewa ku bani hanya yanzu zan dawo. Basu min musu ba suka buɗe min ƙofar, na nufi masaukin shi, ina zuwa na ga Fidel a bakin ƙofar shiga gidan. Kallon juna muka yi sannan ya buɗe min ƙofa cikin tsantsar girmamawa. Har cikin ɗakin na shiga yana kwance, me ya kawo ki? Karuwa ƙarya, karuwa ƙarya wacce ta gama rabawa maza, ballagaza bola. Me yasa jiya kika kawo min kanki? Ya daka min tsawa, miƙewa ya tare da kallo na, hawaye na zuba kamar yadda yake zubar min. Da kika auri Noman ban taɓa jin zafi ba, amma kwanciya da mutanen da ba su kai ni daraja ba. Ikram, ki kashe ni zai fi min sauƙi da a ce ina raye. Amma zuciyata ba za ta huta ba, wato kin ji daɗin wato baki taɓa ƙyamar su ba ko? Me yasa duk suka gama kalle minki? Na zata da na ce miki sirrintacciya ta iya ni da ke ne kawai. Ashe akwai mutane da yawa da suka riga ni. Ikram, na gode, sai dai kuma dariya ya sannan ya ce mata ki shirya ganin uƙuba har rayuwarki, ƙazama da tibola shaddar kasuwa. Ballagaza kawai fice min daga gida, bana son ganin ƙazamar fuskarki wacce bata iya komai ba sai kaiwa maza tallan kanta. Murmushi ne mai haɗe da kuka suka zo min amma na haɗiye tare da cewa na gode. Ko babu komai na ji daɗin zuwanka. Na ji daɗin zuwanka da aurena kuma na gode wa Allah da bai bani kai a matsayin miji ba. Sabida ya dubi maraicina ya bani ɗan uwana a matsayin mijina. In ma ya samu maza a kaina to tabbas na yi imani da Allah zai rufe kuma zai zauna da ni. Alhamdulillah da ban kai kaina rayuwarka ba. Da na sha kunya har ƙarshen rayuwata. Na barka lafiya. Sakarya shashasha wawiya, ki je ki tambaye su waye mijin da aka baki. Kin iya saka kayan banza ki biyo namiji amma baki iya bincikar me ke faruwa ba. Kuma ki tabbatar Fidel ya raka ki har cikin gidan da kika fito, karuwa kawai. A jiya zuciya kawai nake tare da fatan Allah ya kai ni gida, ina fita ko ta kan Fidel ban bi ba na tafiya ta. Duk da ya saka dakaru raka ni sannan ya shiga cikin ɗakin. Amma Sultan, wannan bai dace ba, matarka kake zargi da wasu abubuwan. Wallahi ban yarda da abin da Abrad ya faɗa ba domin kowa ya san Ikram kintsatsiya ce. Ba ta yi kama da irin mutanen da suka watsar da mutuncinsu ba. Haba Sultan, yau komai aka gaya maka akan Ikram bincike shine akan gaba. Za ta baka haɗin shine zai tabbatar maka. Kai ma ina zargin ta baka kanta. Ai tun tana Madinatul ma nake ganin kusancinka da ita. Subhanallahi, Ubangiji ya mana tsari da mugun ji da mugun gani. Ban taɓa aikata abin da zai dame ni ba. Kuma da kake ihun kana jin haushin Ikram, matar da nake so da bakinta ta gaya min maza sun yi mata fyaɗe. Da na bincika na samu haka ne na ce ina son ta ba don komai ba sai don ƙaddarar da ta haura kanta. Ai au, ka ce matarka sauran wasu ƙarti ne shine ni zaka bani shawarar na zauna da wata dattin? Aman, idan ya yi maka ka zauna da Ikram, idan bai maka ba ka rabu da ita, tana da masoya bila adadin. Ba kanta farau ba, ba kanta ƙarau ba. Amma ka sani kana dab da kuka da idanunka. Fitar min a ɗaki ka je ka zauna da Ikram tunda baka ganin laifin da aka min. Allah ya isa tsakanina da ku har da Ikram da duk wanda suka ci amanata. Kuma ka gaya musu yau za mu wuce, idan sun ga dama su bani ita. Idan ba su ga dama ba su bar ta ta yi ta tabin mazan da ta saba.
Kallon da Fidel yake mishi baki sake sai dai ya rasa bakin magana. Kallon shi yake da fuskar shi ta ja, idanun shi ya kaɗa jazir. Girgiza kai ya sannan ya juya tare da barin ɗakin. Ya san sharrin kishi ne da kuma shaiɗanin mutum irin Abrad. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.